Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu na addinin Musulunci. Insha Allah a yau za mu kawo muku ci gaban karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin babban malamin nan namu, wato a Sheikh Dr. Nasidi Abubakar Goron Dutse, wanda insha Allah a yau malam zai tashi halka, wato halka ko mu ce rana na 20, zama na 20 na tafsirin Alƙur'ani mai girma da yake gabatarwa. A kasance da mu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV don jin wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma, tare da fatan Allah ya ba mu ikon saurara da amfani da abin da malam ya koyar da mu. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce amittakhadhu min dunihi aliha, shin waɗannan mutanen mushrikai ko kuma sun riƙi alihatan, wani abun bauta, min dunihi ba Allah ba? To ya annabin Allah, tambayar su, ba ka yin wani abu ai sai da hujja. Tambayar su hujja, qul hatu burhanakum, ka ce ku bani hujjar ku akan bautar wani Allah. Mecece hujja? Dai kala biyu ce rak wanda ta kan iya sa mutum ya yi abu. Ko dai hujja ta hankali gamsasshiya, wanda hankali zai gamsu cewa ya kamata ya yi abu. To in hujja ta hankali ce, tuni ta wuce mu a baya, an kafa musu hujja cewa babu abin bauta sai Allah. Dalili, law kana fihi ma alihatu illa Allah. Allah ya faɗi haka. Da a ce sama Allahnta daban, ƙasa Allahnta daban, ko akwai alloli da yawa burjik a sammai da ƙasai, da tsarin mulki na sama da na ƙasa ya lalace, domin manufar kowane Allah za ta zama daban, ba ta yi daidai da manufar wani Allah ba. To kuma za a yi rigima kenan ko? Tunda wani Allah zai ce zai kaza, wani Allah ya ce ba za a yi ba. To ai kaga za a yi rikici, la fasadata, da duk tsari ya lalace. To hankali ya nuna ashe babu wani mulki, babu wani abun bauta sai Allah. Ɗaya ne shi, shi yasa abin bai lalace ba. Shi kaɗai ne mai umarni, shi kaɗai ne mai hani, shi kaɗai ake bautawa, a ƙi cancanta a bautawa. To shi yasa ya zama sama da ƙasa suka zauna lafiya ne. To kaga hujjar hankali kenan ko? To an ce hatu burhanakum, ku zo da hujja taku. To ta hankali dai babu kenan, saboda ba wani abin da za su sake kafa hujja da shi wanda zai iya rushe wannan hujjar hankalin. To saura hujja ɗaya, na ce hujja guda biyu ce ake iya dogara da ita. Sai hujja ta nassi, wanda shi kuma wannan addini kenan, nassi na wahayi. Idan shi Allah da yake shi kadai din, hankali ya tabbatar da shi kadai ne, to shi da kansa sai ya ce to a bauta wani Allah kuma akwai wani Allah daban. In shi ya gaya mana haka ba za mu yadda ba? To bai faɗa ba. Shi yasa shi hatu burhanakum hadha dhikrun mamai, ku zo da hujjar ku ta cewa wani abun bauta ba Allah ba ya cancanta a bauta masa. Yace haza, kun ga shi alqur'ani wannan da nake wa'azi da shi, huwa zikiru mamai, shine ambato da wa'azi na waɗanda nake tare da su, da shi aka ce wa'azi sahabbai, a cikinsa kuma aka ce ilahun wahidun ne. A cikin qur'ani na hujja ta faɗa wadda Allah ya faɗa da kansa ita ce wannan wadda nake tare da ita, ita ce wadda na gaya wa sahabbai. Wace ce? Shine Allah guda ɗaya ne. To in dai hujja ta hankali ce ba ku da ita, hujja ta wahayi kuma ni ake wa wahayin, ni kuma mai wahayin ga abin da ya gaya mu, caye Allah guda ɗaya ne. Wa zikiru man qabli, abin da ya rage su ce to ai kai ka ce Allah guda ɗaya ne, to a baya fa ai akwai ma'aika da aka aiko su kuma fa ya ce zikiru man qalbi, ai wa huwa zikiru man qalbi man qabli. Al'umman da suka baya ma annabawansu abin da suka ce musu kenan ilahun wahidu, zikiru man ma'i wa zikiru man qalbi man qabli. Abin wanda suke baya kafin in zo, abin da ambatan su kenan cewa Allah ɗaya ne. Ni abin da na zo da shi nake gaya wa sahabbai kenan Allah ɗaya ne. To Allah bai ce ba ɗaya ba ne kenan, ya ce shi kaɗai ne. A hankali ma ya tabbata shi kaɗai ne. To idan kuka samu hujja kuma yana da abokin tarayya, ai an rutsa su a nan. Hujja guda biyu, ko ta hankali ko ta nassi daga Allah. In nassi daga Allah ne, ni ne mai karɓa daga Allah ga abin da Allah ya ce. Idan kuna ganin cewa wani ya karɓo daga Allah ba ni ba kafin ni, to kafin ni wanda duk ya karɓo daga Allah shi ma huwa zikiru man qabli.
Abinda Allah ya ce kenan a cikin littafinsa cewa shi shi kaɗai ne, kuma bayan ni ba wanda zai zo bare ya rusa wannan kuma. To kaga ba wata hujja a hankalce, babu hujja a nassance. Shi yasa sai Allah ya ce bal kaɗai riƙonsu wani Allah a matsayin abin bauta kawai aksaruhum la ya'lamuna al-haq, kawai yawa yawan mushrikai ba su san gaskiya ba, fahum mu'ridun, shi yasa suke bijirewa gaskiyar. To kaɗan sun sani kenan, tunda a ce aksaruhum, eh kaɗan sun san gaskiya ko suke take ta, ko kuma ba su da yadda za su yi, ba su fito da bijirewa kafircin ba tuku. Allah amma ya san za su zo su bijire. A lokacin da aka yi wannan maganar, ai wasu daga Yahudawa da Nasara ba su musulunta ba. To waɗannan ya alamuna alhaq, sun san gaskiyar ko ba sa tare da su a matsayin cewa Allah ba abin bauta ba ne, waninsa ne abin bauta, amma ba su furta ba. Kaga su la ya'rduna kenan, lam yuridu, su ba su bijire din ba, amma akasaruhum la ya'lamuna alhaqa kun fa mu'riduna. Haka idan Allah yana magana da jama'a da duka, duk mushrikai su ake magana ana, amma sai Allah ce yawan su ne ba su san gaskiya ba, saboda shi Ubangiji yana iddila'i akan zukatan bayinsa. A lokacin da yake bayani ya san ya shirya wasu bayin wanda za su zo su karɓi gaskiyar. To waɗannan su aka tsami a nan kenan. To.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Karfafawa akan abin da annabin yake gaya musu, ya ce ma arsalna min qablika, ku ji maganar Allah da kansa, ya ce ba mu aiko min rasulin, kowane annabi ne ma gaba ɗaya, babu wanda muka aiko illa nuha, sai mun yi wahayi gare shi. Me wahayin zai yake faɗa? Annahu, cewa shi Ubangiji la ilaha, ay la ma'budu bi haqqin fis samawati wal ardi, ba wani abin bauta da gaskiya a sammai ko a ƙasai, zahiran ko baɗinan, awwalan ko akhira, illa hu. A zahiri ko a baɗini, a farko ko a ƙarshe, ba wani abin bauta gaskiya illa ana, in ji Allah ya ce sai ni wahadi, ba kowa sai ni, ni kaɗai, sifatan wa zata, a sifa ni kaɗai ne, a aiki ni kaɗai ne, a zati ni kaɗai ne, in ji Allah. Ba wani in ba ni ba. A cikin littattafan bayan ma babu wani manzo da ya zo da saƙo sai wannan ce gaba gaba, cewa a tabbatar da ni ne abin bauta da gaskiya ni kaɗai, a zati da sifa da aiki. Shari'a kuma wannan ta kowane annabi sai ta zo irin ta daban, gwargwadon irin mutanen da aka bashi. Kamar shari'a ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta sha bamban da shari'o'i na annabawa, ta fi sauƙi, ta fi kowace shari'a sauƙi. Wallahi mun gode Allah, shari'a Muhammadiyya ta fi kowace shari'a da ta wuce sauƙi. Eh, saboda annabin sallallahu alaihi wasallama Allah ya sauƙaƙa mana. To wannan kenan. Amma in a tauhidi ne duk ɗaya ne, abin da annabi Nuhu ya zo da shi farkon manzanni, shi annabi Muhammad ya zo da shi ƙarshen manzanni, duk ɗaya ne, shine la ilaha illallah kawai. To ina kuka samu hujja a wajen annabawa? Babu ita. Gashi Allah ya rufe, ya ce ba wani annabi da muka aiko sifa ce da cewa ni kaɗai ne abin bauta. To da hankali ne? Babu. To da me? Sai san rai kawai. Duk wanda ya fita daga wannan hujjojin sai san rai kuma, dan babu kuma sauran abin da za a kira shi hujja. In dai annabawa ne da abu biyu aka aiko shi, farko aka aiko su, na farko kaɗaita zati, na biyu ibada ga shi wanda ake yanda ya kaɗaita din, shikenan. To.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون.
Wa qalu, mushrikai ba su daina magana wadda take ta karɓo suna jingina ta ga ubangijinsu ba, wai sai suke cewa ittakhadha ar-rahmanu, cewa ar-rahmanu, sarki ar-rahmanu, ittakhadha waladan, wai ya riki ɗa, wai yana da ɗa daga cikin mala'iku. Suka yi da'awar cewa mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Allah ya tsarkake kansa da kansa ko ya ce subhana, tsarki ya tabbata gare shi daga wannan irin sifa da ake sifanta shi, tanzihan lahu an zalika. Allah ya tsarkaka daga wannan, domin ɗa ai sai ya kama da ubansa. To waye ya kama da Allah a halittarsa? Babu.
Akwai mai kashewa, akwai mai rayawa, akwai wanda rayuwarsa ba ta da farko ko ba za ta yi ƙarshe ba. A to ai ba wani ɗakuwa ga Allah. Kowaye rayuwarsa yinsa aka yi, an san sanda aka yi shi ma, an ba da labari, an san yinsa aka yi. Kowaye ta ƙare, wani ta ƙare, wani kuma za ta ƙare. To ina ɗan? Ba su kama da uban ba kenan. To ba bai kama da Allah, dan ba Allah sai Allah kawai, ba kuma Allah bai shi da ɗa kuma. Haka wannan shine tauhidi gangariya. Shi yasa ya ce subhana, bal Allah ya ce mala'iku da suke cewa wa ƴaƴan Allah ne, ya ce a'a ba ƴaƴan Allah ba ne, ibadun, su bayi mu ne amma masu girma, mukramuna, ababen girmamawa. Bayi ne mu, su mala'iku bayin mu ne ababen girmamawa. To shi kuwa al'ibadatu tunatil wilada. Idan aka ce ware bawa ne, to ai ba zai bawan sarki sai kuma a ce dan sarki ne? Ya taɓa an taɓa zama bawan sarki ya zama dan sarki? Ai ba zai yi ba. Duk inda bauta take to an kori ɗa a wurin. To tunda an ce mala'iku bayan Allah ne, ashe ba ƴaƴan Allah ba ne kenan. Haka yake. Zaka bauta ubudiyya ta Allah ita ce take sa girma a wajen bawa, ya girma a wurin Allah, amma ba ya zama ɗa ba. Shi sa ce ibadun bayi ne kam, amma mukramuna fa, masu girma, saboda Allah ya kira su ibadu. Wato ubudiyyar su ta kai ta kawo a wurin Allah, ya girma masu da ita. Shi sa girman bawa a wajen Allah ya tabbata ne, yana tabbata ne da me? Ibadar bawa. Bawa girmansa a wurin Allah, kaji a nan sai ya ce ibadun, manyan bayi ne amma ababen girmamawa. To in kana so ka zama babban abin girmamawa a wurin Allah, zama babban bawa mai tsananin bauta ga Allah. Wannan shine zai sa ka zama cikin wanda aka girmama, kuma duk wanda aka girmama din haka ya zama, haka ya zama. Ka bar ganin waɗansu bayan Allah kana tare da su, ka je kasuwa da su ma, ka je ka dawo, kai baka ga me suke ba. Eh, baka gani ba ne ne, kai baka gani ba, baka san tsakaninsu da Allah ba. Bauta ta Allah kala biyu ce. Akwai bauta ta jiki da za a yi ta yi, a yi ta yi, kaga mutum ya ƙi ci ya ƙi sha saboda azumi, wannan wata nayin bauta kenan. Akwai bauta wadda tsakanin bawa da Allah take ta ruhi, yanda yake kallon Allah, da yanda yake jin nauyin Allah, da yanda yake girmama Allah, da yanda yake zikirin Allah a zuciyarsa. Wannan duka sani ne? Za a ga wannan ne? A'a. Da ka bauta ta Allah, abin da ake so dai bawa ya haɗo dukkan nau'in bauta ya yi, ya zama ya bi Allah da ita. To mala'iku Allah ya ce ibadun, lalle manyan bayi ne, mukramuna, masu girma a wajen Allah. Allah ya girmama su, suna da kuma manzila aliya a wurinsa, amma ba 'ya'ya ba ne ba.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Aka ci gaba da faɗar siffofin mala'iku ɗin, wanda ita ce siffarsu ta gaskiya, ba ɗantaka ba. La yasbiqunahu bil qawli, ba sa riganya Ubangiji da faɗi ba. La yaquluna qabla an yaqula, ba sa faɗa sai Allah ya ce tak. Mala'ika baya yi sai bayan Allah ya ce masa ce tak. Haka ba sa faɗa sai Allah ya ce su faɗa. La yasbiqunahu, ba sa riganya Allah da ko da kalma ne. Wa hum, haƙiƙa su mala'iku, bi amrihi ya'maluna, a wajen ƙauli magana ba sa faɗar abin da Allah bai ce su faɗa ba. Wajen aiki fa ya ce bi amrihi ya'maluna, su ma aiki suke da umarnin Ubangiji, ba sa aikatawa sai Ubangiji ya ce ku aikata. Shi yasa lokacin da Jibrilu ya daɗe bai zo ba ɗin nan, manzon Allah yake ce da shi, ya kaɗan jinkira aboki, kwana biyu baka zo ba. Yace ma na tanazzalu illa bi amri rabbik, ai ba ma sauka, in ka ga mu turo ma kai, ba ma sauka sai da umarnin Ubangijinka. Haka wa hum bi amrihi ya'maluna kenan, ba sa aikata komai sai da umarnin Ubangiji. Kaji wannan ita ce siffar mala'iku. Idza nadaqu nadaqu billahi wa idza sakatu sakatu lillahi. Haka suke. Ya alamu.
نعم. يعلم ما
To wannan siffar ba wai an bawa mala'iku su je sai su ba, haka kai ma bawa ake so ya zama cewa ka zama abdun mukramun inda Allah, kamar yadda Allah ya ce ibadun mukramuna, bayi ne ka zama bawa nagartaccen bawa a wurin Allah. Sannan kuma ka zama duk abin da za ka yi na bauta ta Allah, kar ka rigayi faɗin ko yin abin da Allah bai ce a yi ba.
Su ma la yasbiqunahu bil qawli, ba sa faɗin abin da Allah bai faɗa ba. To kai ma kada ka kira wa Allah ƙarya, kana malam ko kuma kana jahili baka sani ba, kawai ka jefa magana da ta shafi Allah. Yi ladabi tsakaninku bayi, kun ta yin abin da za ku yi, kuma na sai an kama ku, bare kuma ka a jingina wa Allah. Da haka bawa a nan ya yi taka tsantsan wajen faɗawa cikin sifa ta Allah ko wani abu wanda sai Allah ne mai shi. Duk abin da yake na Allah a bawa Allah kawai, a ban masa. Kuma mala'iku kuma su kun ji halin su, to kuma bayi ku zama haka, ku koyi da mala'iku a nan. Sannan wajen aiki ma kar ka aikata abin da kwata-kwata ba a da sani da shi a cikin shari'a, kar kai wannan. Dan bayin Allah mala'iku kaji da umarnin Allah suke komai. Da haka shi sa bayan Allah duk abin da suke kai ba sa kan abin da ba kawai su suka ce a yi haka kawai, gada mun ganin dama suka yi, suna da hujja. Da abin da ka gani da hujja da dogaro a ciki, sai dai baka san dogaran ba watakila. In baka sani ba kuma fasa alwala zikirin kuntum la ta'lamun, tambayi shi wanda ya sanin mana. To.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Allahu akbar. Ya lau ma baina aidihim, Allah kuma na wasa kansa anan, yace kuma mala'ikun idan abinda duk za su je su yi, ma baina abinda za su je su yi nan gaba kaf a rayuwarsu kaf, su duka kaf Allah ya san shi. Taki kaɗan da za su taka su je wani wuri a ƙirge ki ya san shi, kuma shi ne ya ce su yi wannan. Kuma wa ma khalfahum, abinda duk suka yi a baya da inda suka rusa, aka aike shi suka rusa birni, yana sane da wannan. Ya alamu abinda duk suke na aiki gaba ɗaya, ya san gaba ya san baya, shine kawai wannan. To wannan ai ba 'ya'ya bane, ma'aikata ne na Allah. Wala yashfa'una, kuma mala'iku ba sa ceto, ba suna cewa wai suna bautawa 'ya'yan Allah mala'iku ba, saboda in an je lahira su ce ka a taɓa su. Allah ya ce to ai ku sani mala'iku kan za su yi ceto gaskiya ne, amma la yashfa'una illa liman irtada, ba sa ceto sai wanda Allah ya yarda su ceta, shi ko ba zai yarda su ceci kafiri ko mushriki ba, sai mumini. Illa man irtada. Kuma wahum, ku sake ji dai masu cewa mala'iku wani abu ne daban ko wani ɓangare ne na zatin Allah, hum waɗannan su mala'iku mushfiquna min khashyatihi, wallahi masu jin tsoro ne, masu bakyarketa ne, masu fargaba ne daga zatin Allah, saboda tsoron zatin Allah, dan ba su sanya zai da su ba, su kansu ba su amince da makarin Allah Ubangiji ba. Gashi abin da suka ci aka ce su yi shi suke, ba su bari ba, a kansa suke, amma suka sani gobe ko za a mai da su wani abu daban ba su ba. Sai suna jin tsoro, suna jin tsoro. Ko shi dan ba ya sai kai ya sa su tsoro ba, da yana cikin su suna bauta komai da shi tare da su, yau ya zama la'anannen Allah. Ai ko to su sun san ƙarshen su. Wa hum mushfiquna, masu tsoro ne min khashyati, saboda tsoron. To yanzu kai wanda bai taɓa saba wa Allah ba, umarnin Allah da shi yake aikatawa, baya yin faɗin abin da Allah bai ce ya ce ba, ya zama ko mai fargaba a wurin Allah kamar haka. To kai fa, kai da kake sa kafa kake take umarnin Allah, kai da Allah bai ce ba kake cewa ma, to kai yanzu baka jin tsoron Allah irin firgici irin na waɗannan. Waɗannan fa ba sa, shi sa dai kawai wanda ya san Allah shi ke tsoronsa kawai, wanda ya san abu shi ke tsoronsa. Sun san Allah ne da kyau fiye da yadda mu bayi muka san shi, shi ya jawo suke tsoronsa irin wannan firgicin. Mu kuma gashi su ba su yi laifin ba ma suna tsoro, mu kuma laifin muke yi amma tsoron ya karanta. To kaga sanin mu da Allah shine ya karanta kenan ko? Allah ya mana afuwa. To.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam. Kuma ku ji inda za ku san cewa ba alaƙa tsakanin Allah da mala'iku sai ta bauta. Yace duk wanda ya ce a ƙaddara cikin mala'iku da wani zai ce inni ilahun, ni Allah ne, min dunihi, ba Ubangiji shi Allah ɗin ba, ba Allah ba, ya ce shi ma Allah ne. Allah ya ce fazalika, wannan mai faɗar, Bisa takadirin a kaddara ya faɗa, ba za su faɗa ba mala'ikun Allah, amma a kaddara zai faɗa, Allah ce fa zalika najzihi jahannam, sai mun kona shi a wutar jahannama. Ba abin da zai hana a sa shi a cikin jahannama. Don haka sifar da aka ambata a baya na cewa ibadun mukramuna la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna, duka wannan ba ta hana mu kona shi a jahannama in ya ce inni ilahun min dunihi, in ya ce shi Allah ne, duk wannan abin da aka faɗa nasa sai an kona shi. Ashe duk girman ka a wurin Allah, ka kiyayi Allah kawai, kuma karkace girman ka a wurin Allah da ibadarka da yanda ka nutsu da Allah ya kai ya kawo ko ne kai ba abin da zai maka. Wannan nassi ne, kar dai ka yin kawai kenan kawai, Allah kiyaye ka kanka yin.
أولم ير الذين كفروا
Kazalika najzi zalimin.
نعم.
Kuma yanda kaga haka, haka muke saka wa duk wani azzalimi, duk wanda ya kutso cikin siffofinmu, haka za mu yi masa, ba zai sha ba, ba zai kai ba. Haka ka kiyayi Allah, ka ban masa sifarsa, kai kuma ɗauki taka kai ta yi, kai ta fama. Kai makhaluki ne, kai ajizi ne kai, to ita fama da gajiyarka kawai. Eh, ka ba Allah shi kuma gwani isasshen sarki, ba shi isassa, ka ran ƙofa mata kuma. Wannan shine zaman lafiyan bawa. To.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Yau dai muna shan wato dalilai na tauhidi. Allah ce awalam yaral ladina kafaru, yanzu su waɗanda suke kafirai ba su gani ba. Me ake nufi su gani? Yace anna samawati wal arda kana tarataka, cewa sammai da ƙasai da kana tarataka, suna a ɗamfare, a jone, a rufe, a tare, da sama da ƙasa a haɗe suke a wannan maganar. To Allah ya ce ba su gani ba su kafirai, to da me za su gani dama? To ganin nan na ilimi ake nufi, saboda ai ga can ma ashhadu khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Allah ya ce ba mu nuna musu lokacin da muke halitta sama da ƙasa ba, ko halittar kansu ma. To ai kaga ba za su gani ba ko kenan. To ma'ana a nan a walam yara, shin ba su sani ba? In ba su sani ba, su tambayi mai sani, gashi nan annabi mu ne masa wahayi, ko kuma su tambayi Yahudu da Nasara, an mun faɗa a cikin littattafansu. Me aka faɗa? Anna samawati wal arda kana taratuka, da sammai da ƙasai a haɗe suke, a lunkume suke, a ɗinke suke. Allah ya ce fafata kanahuma, sai muka raba su, sai muka raba sama ta koma sama inda take, ƙasa aka batta yadda take. Haka sama da ƙasa suke da wannan. Haka wasu malamai suka faɗa, kuma shine fahimta ta farko wadda za a iya fahimta. Wasu kuma suka ce a'a, as-samawati wal ardu kana tarataka, kowace daban tana da ratuku din nata. As-samawati ratku, sama a linke take, a rufe ruf, ba abin da yake iya fito, ko ruwan sama ba zai fito ba, haka take da. Ita kuma ƙasa ita ma haka take, a kulle take ruf, ba abin da za a shuka ya fito. Ko ina a rufe ki ruf a ƙasa, sama ko ina a rufe ki ruf a sama. Allah ce fafa ta kanahuma, kowanne muka kece shi, sama muka buɗe ta, muka ce ruwan sama ya sauko, abubuwa da yawa ga sunan su ta saukowa, kamar yadda wasu sama'i zatin raja, kaga as-sama'u zatin raja'i, ruwa ma'abuta dawowa ta daga halin da take ciki kenan, ta fara ruwa sama kai, ma'abuciyar dawowa daga halin da take ciki ta fara ruwa. Wal ardu zati sada, ƙasa ma'abuciyar kecewa kenan, a ɗinke take aka kekketa ta. Fa ta kanahuma, ita kuma ta fara fito da tsirrai. To wannan kaga ya kowane ɓangare haka yake. To kowanne ne ishara yake zuwa ƙudurar Ubangiji. In a haɗen suke aka raba su, idan a raban suke, idan a linken suke, ba su da hanyoyi na fitar da wani abu aka yi, wannan ba ƙudurarsa ba ce ba. Waye kamata a bauta? Waye ne irin wannan aikin? Bari a ce to ga kuma wani aiki wani yayi shi ma wani Allah ba shi ne dai Allah, babu shi. Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kuma muka sanya dukkan wani dangin wani abu muka halicce shi daga ruwa.
A wannan magana ita ma tana da magana biyu. Ko kuma muka sanya kulla shay'in, kowane abu muka sanya shi yana da dangane da alaka da ruwa, kowace irin kulla shay'in, kowane abu. So wasu malamai suka ce a kulla shay'in ɗin nan, kullu ɗin nan keɓaɓɓiya ce, abin da yake ƙasa, kowane abin da yake ƙasa lalle yana da alaka da ruwa. Kowane irin abu da yake ƙasa rayuwarsa ta jingina da ruwa, in babu shi ba zai rayu ba. Domin in aka ce kulla shay'in, kaga har sama kenan gaba ɗaya. Kuma aka ce da ruwa, to ai su mala'iku ba sa ci ba sa sha, da kuma wasu abubuwa daban burjik halittu na Allah wanda kai baka san su ba. To da haka ake ce a ƙasa ne duk wani abin da yake taka ƙasa dole da ruwa a cikin lamarinsa, yana da ruwa a tare da shi, kuma yana da alaƙa da ruwa, sai da shi zai rayu. Yanzu kai ba da ruwa a jikinka ba, da an ce ruwanka ya ƙare ne, in kai sa'a baka langwabe da ba a ce a zuwa ɗura ma wani. To haka, to kowane abu ya taga. To a nan kasancewa Allah ya haɗa wata alaƙa ta halitta da wani halitta. Ka ce ba ruwanka da ruwa mana, kaga in ka rayu. To yanzu ruwa ma ka ce ba ruwanka da shi ba za ka rayu ba, sai ka ce ba ruwanka da Allah kuma da ya ruwa. Ai wannan ishara ce saboda Allah. Ruwa ma ka bar shi ba za ka rayu ba, sai kuma ubangijin da ya ruwa ka ce za ka bar shi kuma ka ce kana son ka yi rayu, me ke ba zai yi ba. Afala yu'minu, mutane ba sa yi imani ba su kalli irin waɗannan ayyuka irin nawa ya sa su yi imani, ko ba a aiko manzo ba ma ka dinga tunanin cewa lalle akwai ma'abucin wannan, ya kamata ba ka sallama masa. To
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Kuma dai ga wata ayan nan ita ja'alna fil ardi rawasiya, kuma mun sa turaku na dutsuna a ƙasa, muka kafa ƙasa da turakun dutsuna, manya-manyan dutsuna da muka ajiye a ƙasa, mun sa su ne an tami da bihim, dan kada ruwa ai Allah tami da bihim, dan kada ƙasa ta karkata da mutane. Sai aka yi mata kafi, aka aje duwatsu, duk inda aka aje wani dutse to akwai ma'ajiya da aka yi a nan wurin. An sa su ne duwatsu gaba ɗaya dan kar ƙasa ta jirkita ko kar ta rifta da mutane. Duk wannan an tami da bihim ne. To wani sai ka ce ah, to sai an sa mata ƙasa tunda dai ga ƙudura shi yayi ƙasar kuma baya son ta rufta, ai ba sai an sa dutse an kafe ta ba. A'a, Allah ga ta'ala, aikin Allah kala kala ne. Akwai abin da aikin Allah da kun fa yakun yake, kawai zai ce haka nake so, haka zaka zama, shikenan haka za a zama din. Ba akwai su da yawa ba, ka gansu ba? Yanzu an ce ƙasa an kafa ta da dutsuna, ka zaci cewa saboda da ba dutsen take da ta rufta. To ita kuma ƙasa ga yamun rumfarta da aka kafe da ita. Ina turakun sama, kai ka san ba a rumfa sai da turke. Ina turken sama? To ita ko me yasa bata faɗo ba? To abin da yasa aka ga dama aka bar sama haka wawa kai kuma ta ki faɗowa, to ƙasa da aka yi mata haka nan kuma an canja salo ne. Yanzu kai da kake cin abinci sannan ga ƙoshi, kai kana jin abincin ne yake baka ƙoshi ko Allah ne yake ƙosar da kai? Me amsa? Abinci ne mai ƙosarwa ko Allah ne mai ƙosarwa? Baka ga in Allah ya ga dama ba sai kai ta cin abincin kana ji kaje kuma yunwa nake ji. Ayya, ashe ba abinci ba ne malam. Allah ne ke sa ƙoshin a cikin abincin. To amma ya sa sababi, duk da aka ya sa abinci ya zama mai sababin ƙoshinka. Shi sa in baka ci ba kuma sai ka ji yunwa, kuma in ka ci ka ƙoshi, to sababi ne shi abinci. To shi ma dutse sababi ne na ta tsaya, ba shi ke tsaye da itan ba, ne tsaye da itan Allah ne. Ka gane yanzu ko? Waja'alna fiha fijajan wa subulan, sai kuma muka sanya a cikin duwatsun muka sa fijajan hanyoyi wa subulan da wurin tafiya. Kaga katon dutse ya rufe hanya, amma an samu an bar kafa da za ku zo ku wuce. Dan idan ba a bar wannan kafar ba, ba yadda za ku wuce. Kuma a sannan ma ba na kiya, bari a ce a bindiga da dutsen, ba yanda za ku yi da shi kenan, a nan ba tafiya. Amma Allah sai ga duk inda ya sa wannan sai ya sa fijajen ƴan kafofi da hanyoyi da za a wuce. Yana sane ya haka, la'allakum tahtadun, ko ka shiri zuwa tafiya zuwa Bukatunku da hajojinku. Shi yasa muka yi hakan, ji Allah. Mun gode.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Kuma ga sama nan muka sanya ta saƙafan, ai kamar rufi. Wasu malaman suka ce kai nan fa haƙiƙa ce ba majazi ba. In aka ce aka sanya sama kamar rufi, aka ce saƙafan, aka sanya ta rufi, haka Allah ya ce. Sai suka ce a ai wannan aka ce kamar rufi dai, kamar yadda kake da rufi a ɗakinka, to haka sama take rufi a duniya. To kamar kama ne ko ku haƙiƙa ne? In ka ce kamar rufi, to ya zama majazi kenan aka ce mata rufi din. Amma ai ba majazi ba ne, ba rufin bace sama, ai rufi ne kamar yadda ƙasa take shimfiɗa. To haka yake. To Allah ya ce mun sanya sama ta zama muku rufi kuma ta zama mahafuzan, aba kiyayewa daga me? Daga shaidanu. Tunda aka ce wa ace inna zayyana sama'a duniya bi zinatil kawakib wa hibzan min kulli shaytanin marid. Aba kiyayewa ce daga shaidanu su keta su shiga, an rufe ba shiga, ba shiga shaitan. Ko kuma aba kiyayewa ce daga tafado. Wa yumsiku sama'an taqa 'ala al-ardi, Allah ya riƙe sama akan kar ta faɗo wa ƙasa. Sai ce amma illa wata ran zai izinin ta faɗo kenan. Eh, lokaci yayi an kyakkece sama, an kuma duk ba da gargajiya za ta yi mata faɗo. Kaga a sannan an yi izinin kenan. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Haka Allah ne yake riƙe sama da ƙasa, ba su kauce ba, ba su faɗi ba. Sama bata riki, bata fashe ba, ƙasa bata fashe ta ruza da ku ba, sama kuma bata faɗo muku ba. A san dai dama ajali ya zo ko a ce sama ta faɗo? Kai ka san saman kuwa? To, wa hum an ayatiha mu'ridun, amma bayi musamman dai kafirai suna masu kau da kai daga barin ayoyin sama. Ba fa sai kafirai ba suke kau da kai daga barin wato kallon ayoyin Allah na sama. Gaskiya musulmi suna da sakaci ƙwarai. Wallahi ya kamata dan Allah mu farka. Yanzu shi wani ba abin da ya sani daga sama illa kawai wannan haka da yake ganin girgije da rufi, da ɗan birnin da yake ganin taurari, da rana take fitowa ya kalle ta, rana ta fito, da wata da ke iyakarsa kenan. Kai ka san ku tun da Allah ba za a yi aya 10 ko 20 ko kuma sura ta wuce gaba ɗaya ba babu ita, a ce ba a sama. To kaji da aka kan mu kau da kai daga barin sanin ayoyin Allah na sama.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Ana dai ta kafa ayoyi na girman Allah da ƙudurar Allah da imani da tauhidi, wanda kallon su ya isa bawa wanda bai sallama ba ya sallama, wanda ya sallama ya ƙara sallamawa. Yace wa huwa, shi dai ubangijin da muke ta magana nan, huwa allazi khalaqal laila, shi ya halicci dare, daren nan da kuke hutawa da shi. Waja'alna al-laila libasa, mun sanya dare kamar tufa ya suturce ku, ku huta a cikin dare. Duk abin da ake yi an gaji an gaji, a ce to bari kenan dare yayi a huta. To Allah da bai sa dare a huta ba, sai ya sa ranar kamar daren take, daren kamar ranar yake. To kaga a ya sanya muku dare dan hutu, kuma ya sanya muku annahara rana, ita kuma ya sanya muku ma'ashan wajen kai kawanku na rayuwa. Da rana wannan ya buga ya can, wannan ya buga ya can, wannan ya buga ya can, kuna ta neman arzikin Allah. Wannan Ubangiji ba za ku gode masa ba? Ku kalli rana an kera muku ita don ku wata ya ku yi abubuwan duk da za ku yi da su, abin da bai yi ba da daddare sai a yi shi da rana. To wannan duk ba za ku kalli wannan ba. Washamsa, ya halatta muku rana. Rana fa'idarta a duniya, wato in za a yi ta kirgawa ba za ka iya kirgewa ba, sai dai ka gane abin da ka gane. Bayan wannan hasken da take haskawa kake gani, ba sai da fitila ba, in ta fito duk wani mai fitila sai Allah ce ya kashe fitilarsa, ga babbar fitila na.
Ba wani lantarki, in ka kunna lantarki ma oho, ba da wani haske a rana. Haka ɗan kafa ko da zir sai ta shigo maka ɗaki, ta haska maka ɗaki, ba sai ka jawo waya ba. Wannan ni'imar Allah ce ta rana. To bayan wannan, sinadarin da take bawa wato duniya ta rayu suna da yawa. Kai naka a karan kanka, in aka tashi ƙirga kai kanka mutum kai yanzu kai akwai vitamin ɗin da rana take baka, wanda duk abincin da zaka ci ana samun sa a cikin abinci mai gina jiki, amma ba kamar na rana ba. Akwai vitamin D, wanda shi wannan vitamin D shine wanda yake ƙara ƙarfi a ido, shine wanda yake ƙara ƙarfin ƙashi, shine wanda yake ƙara ƙarfin gurin guntsi. Vitamin D shine wanda yake ƙara ƙarfin garkuwar kare jiki. Vitamin D ita kuma rana ce take ba da shi. Shi kuma daga ƙarfe 8 na safe, ba wai kanka je ka shiga rana ka ƙwalle ba, daga 8 na safe zuwa minti 30, minti 20 ta gama baka. In ka shiga rana daidai wannan lokacin ka gama karɓarsa, shikenan ya ishe ka. An samu wani mara lafiya a nan, mutumina ne da kansa shi yake gaya mu, a nan an ta gwaje-gwaje, akwai abin da yake damunsa, da ya sha an bashi magani, an ce eh ai kaza ne, da ya sha ya sha, in yi wata 2 in yi nisa sai rashin lafiyar ta dawo. Aka yi aka yi, sai dai tun da yana da iko aka ce to ka tafi waje. Sai tafi waje. Da ya tafi waje sai je ya samu wani likita a London. Da ya duba shi, ya duba shi, zuwa ya kalle shi, ya duba shi, ya ce ai ba wani maganin da zan baka ne, rana za ka ringa shiga kawai daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10 na safe. Yace shi ne ya ma karanci. Wallahi da ya shiga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shikenan ya warke, bai ƙara dawa ba. Ka ji fa, a ta maganin ba sa'a ma a ce sai an farka mutum an masa tiyata. Eh, ice kawai rana ce za ka ringa shiga, kuma daga 8 na safe zuwa 10 na safe kaɗan dinga zama zuwa hantsi, shikenan ya warke. To haka rana take da abubuwa daban-daban, haka kuma take ba wa sinadarai ga tsiro. Tsiron nan da kake gani yana fitowa, rana na kallonsa tana ba shi madadi. Hayawan dabbobi suna da madadin da suke karɓa a wurin rana mala. To abubuwa da yawa na halittun Allah da kaga rana haka, to ba ta hakan kawai ka girmama kuma wanda ya yi ta haka. Wal qamar, haka nan Allah ya yi wata, shi ma wata ba kawai hasken da yake da shi haka kawai iyakarsa alaƙa da shi kenan ba. Ka binciki fa'idojinsa suna nan da yawa. An ce duk mutumin da yake yawan kallon wata shi ma idansa ba zai wannan abin kila goma ba. Ina yawan kallon hasken wata. Kuma sannan yana sanya yadda ƙwaƙwalwa, yana da alaƙoƙi da yawa da ƙwaƙwalwa shi kuma hasken wata. To shi kumar Allah a cikin halittarsa ba ma bincikenta ne, shi yasa ba ma saninta, shi yasa kuma ba ma ba da girman da ya kamata mu bayar ko mu ƙara. Kullun kowanne daga cikin wannan, da ranan da watan da taurari ma su kuma wannan ajaibin Allah. Ita ma ranar ba tauraruwa bace ne? Ai tauraruwa ce daga cikin taurarin da suke sama na Ubangiji. Akwai tauraro wanda ya linka rana, in aka sa rana so biliyan 4 da wani abu irinta irinta zai shanye ta. Ita kuma ƙasar rana ta linka duniya so miliyan 300 da wani abu ko? Ita rana duniya duka kusan miliyan 300 da wani abu, to ta fita. To ita kuma aka sa ta cikin wannan tauraron. Akwai wani tauraro da aka gano da can ana zaton wani ne, shi ne wanda bai kai haka ba, amma an gano wani tauraro mai suna ko Juice ne, Juice shi ne ƙarshen sunansa. To shi da aka da yake suna ta bincike, ai da an gano tauraron da ya fi kowanne girma, yanzu an gano wani wanda ya fi wannan kuma girma. Malam, kaga ba ma dubawa, ba ma la'akari da waɗannan abubuwa. Kuma ilimi ne, in ka nemi ilimin zaka sani. Amma sai mu tsaya kawai haka. Security Y, yawwa, sunansa kenan, Security Y. Shi wannan Shine wanda da can, shine wanda aka ce a shine na yanzu. Wancan ba sunansa kenan ba, ba san na manta sunansa. Amma Scuti Y shine wanda aka gano yanzu cewa ba tauraron da ya fi shi girma a duniya, amma sun ce ba a gama ba. Yanzu dai nan suka zo, akwai kuma wani abin a gaba. To kaji, kullum dukkaninsu gaba ɗaya, da ranar da wata da taurarin ma, fi falakin yasbahuna. Allah ya ce yana kan titinsa baya kaucewa, yana ninkaya kamar mai ninkaya na iyo. To haka kowane rana tana kan titinta, ba za ta kauce ba. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala laylu sabiqun nahar. Ba karo. Dubi irin manyan murguzan murguzan wannan taurarin da ake magana mana su. To kwatanta min wannan shi security y din shi so a duniya sau nawa ne? To rana miliyan 300 da wani abu ta duniya, shi kuma ita kuma rana biliyan 4 za a sa irin ta, ba wai miliyan 300 da wani abu. Jama'a, kai, Allah Allah ne kaji wallahi. Sai dai kawai girman ma ta ina zaka hango girman, sai dai ka ba da iya wanda imanin ka ya baka kawai, amma ka san da gaban wannan girman kuma. To.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Wai suke ta cewa to shikenan, tunda mun yi mu bice kiran annabi yaƙi, abin ƙara haɓaka yake, to shi dai annabin nan da ya mutu a huta, shikenan. Allah ya ce a gaya musu, ai da ma za ka mutu mana. Ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, kafin kai ai ba mu taɓa sanya wa wani dawwama a wannan gidan na duniya ba. Annabawa ma sun zo, ai sun taho gare mu, kai ma za ka taho din. To amma a fa in mitta, a kaddara din idan ka mutu, fahumul khalidun, su za su dawwama kenan, su ba za su mutu ba. Dariya suke, wai za su dariya in ka mutu, za su sha dariya ka tafi. To in ka mutu sufa su sai su dawwama. Fa kulli shamitina bina afiqu, sai riƙa shamituna kama laƙina. Wani mawaki ne ya taho zai mutu, sai magautansa suke ta dariya, zai mutu, zai mutu, shi ma. Khalidun. Haka Abubakar, Allah ya ji, Allah ya kara masa yarda, ya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, ya shigo kansa, ya ɗauke shi, ya sumbance shi, ya ce ya Rasulallah, ifta hayyan wa mayitan, wallahi kyakkyawa ne kai bayan kana da rai, kyakkyawa ne kai bayan ka tafi. Yace wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, sai karanta wannan aya, afa in mitta fahumul khalidun. Allah ya ce dama kafin kai bai sa wa wani dawama ba, shi sa kai ma baka dawama ba ya Rasulullahi. Kaji fa. To mu je.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Ko ma ya ji, ba kai da suke cewa zaka mutu zaka mutu ba. Kullu nafsin, kowace rai manfusati, inda tana lumfashi, za'iqatul maut. Sunnan mu ce sai mun dandana mata. Kullu nafsin za'iqatul maut, wannan ran naka an ce duk me shi sai ya dandana mutuwa, sai ya tafi, sai ya zan babu. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum, Allah ya ce ai naktabirukum, muna jarraba ku ku bayi, bi sharri, a cikin rayuwa, bi sharri, da sharri.
Kaga mai tafsiri wanda yake da tafsirin Jalalain a gaban bisharin nan me yace? Alfaqaru. Eh, kalfaqaru shine dai wai sharri shine talauci. Mai tafsiri abin da ya fasara kenan, yace kalfaqari, sai mun jarrabe ku da sharri. To ai da sai a ɗauko wani misalin yayi ba talauci ba. A gane? A'a, yo amma dai wato dai ana yana nuna talauci sharri ne. O gaskiya ne. Da kuma Allah ya ce sai na jarrabe ku da alkhairi, sai ya ce wadata. Wato wadata alheri shine wadata. Wani zubin hakan ne, wani zubin kuma akwai ɗan magana. Ba duk talauci ne sharri ba, wani talaucin alheri ne ga ma'abucinsa. Idan da an bashi wadatar da ya yi ɗagawa. Haka kuma ba duk alheri, ba duk wadata ce alheri ga ma'abucinta ba, wata wadata sharri ce ga ma'abucinta. An ba wani wadatar In mulki aka ba mutum ba alheri ba ne ba, amma kuma ba lallai sharri ba ne ba. Zai yiwu ya aikata wani abin da da ba shi da mulkin ba zai taimaki bayan Allah ba, sai ya zama mai a gurin shi alheri. Zai yiwu kuma da can mutumin kirki ne shi, da shi ake maganganu ma na zagin masu mulki cewa sun kaza sun kaza, yau ya samu kuma shi zai kazan da kazan. Wannan abin da yake zagi ba ya zama shari'a wurinsa ba, ba gare ya zama sa ba mulkin ba ma kenan. To kawai dai mutum in ya tashi addu'a, abin da zai ce, Allah, in kuɗi kake nema, Allah ka wadata ni wadatar da ba za ta raba ni da kai ba, idan kuma za ta raba ni da kai, Allah ka bar ni haka. A daidai kenan. Allah ka yi ƙoƙari ka ƙarasa hannu biyun da Allah. Amma wani sai ji tsoron ka a karɓi ta ƙarshen, ba a karɓi ta farkon ba. To mu je, au, ai kaji kuwa. To mu je. Eh? Wa ilaina turja'un, da wanda aka ba wadata, da wanda ba a bashi ba, da wanda aka Harshen fuskanka, fuskanta to ala, amma dai Allah ai kusan dai ba bagwari ba ne. Eh, kawai an riƙe harshen ne yau kawai, amma fuskanta na gashi. Eh, Saka idan kafirai suka ganka ba sa fuskantar ka da komai ya annabin Allah illa huzu'a, sai da izgili. Maimakon su fuskance ka da karɓar shiriya da su ga hasken Allah tare da kai su karɓa su runguma, sai su fuskance ka da izgili. Sai Allah ya faɗa mana ma abin da suke faɗa na izgili, suke cewa a hadha allazi yadhkuru alihatakum, yanzu wannan shine yake zuwa yake aibata alihatakum, allolinku, yake aibata su, baya ganin su da gashi. To wani gashi ne ga gunki a wajen annabi? Yau sai zan kalle shi da wani daraja? Yana aibata su, ya ce yanzu waɗannan, Allah ya ce sai su ringa cewa yanzu wannan ne yake ambata gunkinku da mummunanan kalmomi, yake cewa ku bar bautar su. Wahum, Allah ya ce waɗannan mutanen bi zikirin rahmani hum kafirin. Kaji sun tashi tsaye suna bankiya, suna kariya, an taɓa gunki, an ce gunki ba Allah ba ne, an ce gunki baya iya taimakon kansa, suna ta kariya. Amma wahum, alhalin su wanda ya kamata su tsaya su yi wannan kariya a kansa shine sarki ar-rahmanu. Ya kamata in an taɓa Allah ne za a ga mutum ya fito ya ta bankiya, ya ta kariya, ya ta nuna Allah ga siffofinsa wanda bai isa ba za a iya taɓa su ba. Ba in an taɓa wani abu shirme ba, in an taɓa ar-rahmanu hum kafiruna. Da an ambaci Allah su sai su butulce a nan, komai a gaya wa Allah, a tattara a gaya masa, a ce yana da ɗa, a ce yana da abokin tarayya, a ce ba su damu ba. Amma gunki a ce shi ba Allah ba ne shi, a nan kuma za su kariya. To kaga in wani irin abubuwa suna faruwa irin haka. Yau za ka ga da yawa idan an taɓa doka tana ta ƙasa, ka ga yadda za a fito ana wannan ya saba doka, sakin a sakin ba tai, amma Allah ana ta shura dokokinsa, an yi shuru. Eh, ba daidai ba ne. Mu je mala.
خلق الإنسان من عجل. سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Khuliqal insanu min ajal. Allah ya ce haƙiƙa an halicci ɗan adam da gaggawa, wato an halicce shi mai gaggawa, sai ya zama kamar da gaggawa ma aka halicce shi. Wato Allah ya sa gaggawa ɗabi'a ce ta ɗan adam da shaidar Ubangiji. Gaggawa ɗabi'a ce ta ɗan adam, wanda aka ga Allah ya bashi nutsuwa baya yin ta, to ya bashi lafiya ɗin, yana da lafiya daga gaggawa. To gaggawa ita a karan kanta a bar zargi ce ko a bar yabo ce? Ba za ka ce a bar zargi ba ce, ba za ka ce a bar yabo ba ce, ba za ka sifanta da ɗaya daga ciki ba, sai dai an kalli a me aka yi gaggawar, a nan ne ake jefa zargi ko kuma a jefa yabo. Idan ya zama mutum gaggawa yake yi wajen abin da Allah zai yarda da shi, madalla da gaggawa wannan. A gaggauta ba ka a jinkirta. Me kishiyar gaggauta? Jinkirta. To ka jinkirta daga abin da Allah zai yarda da kai kuskure ne, gaggautu kaga nan abin yabo ce. Baka ji Annabi Musa ba? Ajiltu ilayka rabbi litarda. Nayi
بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها وهم ولا هم ينصرون ولا هم ينظرون.
Bal bari dai magana ya annabin Allah, banne da su tatihim baktatan da suke wannan magana cewa yaushe azaba za ta zo musu, yaushe za tashin alkiyama za ta tashi. Bari tatihim alkawarin azabar ko kuma wutar ko tashin alkiyamar zai zo musu bagatatar, ba da shiri ba, faran ɗaya. Mutuwa ce haka za ta zo. Kuma idan mutuwa ta zo, ga ta ta zo ta yi sallama, ya ce fala yastati'una raddaha, ba za su iya cewa mu ba mu shirya ba, ki koma ke mutuwa, su mai da mutuwar, ba za su iya ba. Wala.